Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan ɗimbin amfanin gishiri ga ainihin ɗan adam. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun tabbatar da cewa bayan abin da muka sani na al'ada, wato amfani da gishiri a cikin miya, haƙiƙa sun tabbatar da cewa gishiri dai yana da ɗimbin sirruka da amfani ga rayuwar ɗan adam, wanda ake amfani da shi na abubuwan yau da kullum. Akan kira shi da wasu sunaye daban-daban kamar haka. Misali, a Turanci akan iya kiran gishiri da suna salt, a ainihin kuma Indiya sukan kira shi da nun, a kuma ainihin Larabci, sashen Larabci akan kira shi da milh, ga kuma yaren China akan kira shi da yanyan, a kuma yaren wato Yarabawa akan kira shi da iyo, a kuma yaren Igbo akan kira shi da yannu. Hausawa mu kuma muna kiran shi da ainihin gishiri. Ga wasu daga cikin amfanin shi gishirin. Kowa ya san cewa idan kyandir ya ɗiga a waje, tilas zai manne da wajen har sai an kankare shi da ƙarfin tuwo. To amma muddin aka yi amfani, wato aka jiƙa kyandir ɗin da ruwan gishiri, to da zarar kyandir ɗin nan ya ɗiga, cikin sauƙi za a iya kankare shi ba tare da ainihin an sha wata wahala ba. Sannan kuma ina masu amfani da risho ko abin girki, wanda za ka ga abinci musamman ga mata ya ainihin sassauka akan shi wannan rishon ko kuma wannan abin girkin. To ga yadda za a magance wannan matsalar shi: a ɗan zuba gishiri akan rishon ko inda abincin ya zuba. To da zarar kuma an gama wannan abinci, to sai a ainihin wanke wannan risho ko wannan abin girki. To cikin ikon Allah, uwar gida za ta sha mamaki yadda wannan risho nata zai ainihin wanku sosai ko kuma wannan abin girki nata. Sannan kuma fa'idar gishiri ta biyu ko fa'idar gishiri ta gaba shine, idan ana tantama ƙwai ko ya lalace ko yana da kyau, sai a zuba gishiri ƙaramin cokali 2 a cikin ruwa a kaɗa, sannan a zuba ƙwan a ciki. Idan yana da kyau, za a ga ƙwan ya taso sama yana yawo, idan kuma ya lalace, za a ga ƙwan ya yi ƙasa, wato saɓanin kamar yadda aka saba kenan. Soson wanke, wato soson wanke-wanke, fa'idar gishiri ta gaba shine soson wanke-wanke idan ba a tsaftace shi, sai ya zama waje ne na ƙwayoyin cuta da suke ainihin shiga ciki su yi ainihin kaka gida. Don haka duk lokacin da aka gama wanke-wanke, to sai a wanke soson sosai, sai a jiƙa shi a cikin ruwan gishiri na awa 1 ko 2. Da zarar kuma an ga ya fara lalacewa, to a yadda wannan soso a ainihin sake wani. Wato jiƙa soso a cikin ruwan gishiri yakan kashe ƙwayoyin cututtukan da suke cikinsa. Idan kuma ainihin wato sannan kuma wannan wata fa'idar ta gishiri shine, idan uwar gida ta sayi tsintsiya kuma tana so ta daɗe mata, to kafin ta fara amfani da ita, sai ta jiƙa wannan tsintsiyar a cikin ruwan gishiri kafin ta fara amfani da ita. Idan kuma wato idan ta jiƙa ta, to za ta ga ainihin abin mamaki, wannan tsintsiya za ta daɗe tana amfani da kayanta. Idan kuma zuma ta harbi mutum, fa'idar gishiri ta gaba shine, idan zuma ta harbi mutum, sai a yi sauri a zuba ruwan gishiri a wajen. Yin hakan zai rage zafin harbin zuman, kuma wajen ba zai tashi ya yi ja ba. Sannan kuma amfani da ruwan gishiri mai ɗumi a lokacin da mutum yake fama da ciwon haƙori da kuma ciwon maƙogwaro yana kawo sauƙi da yardar Allah. Sai dai idan kuma ƙuna ne, shi ma wata fa'ida ta gishiri shine, idan aka ɗaure ƙunan na wani lokaci, amma kafin jimawa za a ga abin mamaki, wato sai a samu ruwan gishiri ɗin a sa a gurin ƙunar, sai a ɗaure gurin. To kafin ɗan wani lokaci, insha Allahu shi ma za a samu sauƙi. Sannan kuma ina masoya masu aikewa da junansu fulawoyi, wato na roba.
To za ka ga ita wannan fulawar robar ta yi ƙura, an rasa kuma ya za a yi a tsaftace ta. To sai a samu ainihin ruwan gishiri a tsoma ta a ciki. To idan an tsoma ta a cikin ruwan gishirin, sai a ainihin karkaɗe ta, a girgije ta. To za a ga ta dawo fes, wannan ƙurar da dattin ya bar jikin wannan fulawa. Idan kuma ana da madara, wato ta ruwa, kuma tana saurin lalacewa, to sai a ɗan zuba gishiri kaɗan a cikinta a jijjiga. Idan an zuba an jijjiga, to insha Allah wannan madara za ta ainihin daɗe ba ta ainihin lalace ba. Sannan kuma idan jini ya ɓata kaya, to sai a jiƙa wannan kayan a cikin ruwan gishiri. Sannan kuma sai a ɗan samu kilin ko kuma abun wanke kaya a wanke wannan gurin. To da yardar Allah shi ma wannan ainihin datti za a ga ya fita. Haka kuma idan gumin hammata yana damun mutum, to zai iya zuba ruwan gishiri, wato a cikin, zai iya zuba gishiri a cikin ruwan ɗumi ya ainihin wanke ainihin wannan guri da yake yin wari. To da yardar Ubangiji shi ma za a samu sauƙin wannan wari. To wannan shine a taƙaice dangane da ainihin fa'ida ko amfanin gishiri ga rayuwar ɗan adam. Allah ya sa mu dace, sai mun haɗu a shirinmu na gaba daga wannan ainihin tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, mun gode.